A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin shiga jahannama. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 593 cif cif. Yake cewa duk wanda ya ga ya shiga jahannama, sannan kuma ya ga ya fita a cikin wunin da ya ga ya shiga jahannama nan, lallai haƙiƙa zai zamanto ya kuɓuta daga cikin wasu ayyuka na saɓo da kaba'irai. Kuma ana yi mashi gargaɗi ya daure sauri ya tuba, kuma zai tuba da sauri ɗin. Idan kuma mutum ya ga jahannama amma bai shiga ciki ba, lallai wani abin ƙi zai same shi daga ainihin abin da ya danganci wuta. Idan yana cikin saɓo kuma, ko yana cikin baƙin ciki na duniya da bala'o'inta, to haƙiƙa zai samu wannan gwargwadon abin da aka ambata, gwargwadon yadda ya kusanci wutar. Amma idan ya ga bai gushe ba yana kusa da wannan wuta har ya farka, to mai yiwuwa gaskiya ba zai gushe ba yana fama da abubuwan da aka ambata na matsala, mai yiwuwa har rayuwar shi ta ƙare. Sannan wani lokacin suna cewa ganin mutum ya shiga jahannama shiga cikin ƙunci ne da kuma abubuwa wanda suke dai ba su da daɗi. Da haka wannan babi da yake da alaƙa da shiga jahannama yana da tsawo, yana da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu ta shafinmu na Fassarar Mafarki TV a YouTube, ko kuma shafinmu na website a intanet a www.fassararmafarkitv.com, ko ta Facebook, ko wasu hanyoyi da ake samun mutane a zamanance. Assalamu alaikum.